Cikin tashar mu mai farin jini ta Husairfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar Asiri, kashi na 8, kashi na 7. Mai aikin Hajiya Mariya ta isa da Zainab shashin. Hajiya ta taso cike da tsoro, "Me zan gani haka?" "Hajiya, ban san me ke faruwa ba, kawai na ganta ne duƙe a ƙofar shashin Hajiyarsu. Shi ne na wuto da ita nan." Riƙo ta ta yi, "Me ke faruwa da ke, Zainab? Muna farin cikin an samu ƙaruwa kuma Ash Zainab. Ash Zainab, sannu. Lami, kai ta ɗaki saman gado, bari in kira Hafsa a waya ta zo ta duba ta." Matar yaronta ma'aikaciyar jinya ce. Saman gado ta ajiye ta, sai sannu take jero mata, har lokacin hannunta riƙe da wurin da ya shure ta. Hajiya ta shigo tana yi mata sannu har Hafsa ta iso gidan daga wurin aiki. A hanzarce ta shiga suka gaisa, Hajiyan na faɗa mata Zainab na da shigar ciki ne kuma kamar tana fama da ciwon mara. Kayan awon ciki ta fito da shi tare da duba yanayin jikin. Babu wata matsala, ta fito da wani allurar kwalba uku ta haɗa wuri ɗaya ta yi mata. Za ta yi bacci sosai, kada a tashe ta har sai ta tashi don kanta. Insha Allahu zai bari. Albarka Hajiya Mariya ta sanya wa surukar tata tare da fatan alkhairi. Ba a daɗe ba bacci ya ɗauki Zainab. Hajiya ta jima tana kallon ta cike da tausayawa domin babu abin da bata sani ba, kawai ƙyalewa take yi. Amma ta yi alƙawarin ba za ta ƙyale Hajiya Lanti ba idan wani abu ya faru da cikin Zainab, domin kar ta san kar shi yasa ba sa shan inuwa ɗaya. Ba ta son kai ƙararta wurin mijinsu saboda ba shi da cikakkiyar lafiya, nan take jinin shi sai ya hau. Falo ta koma tare da ɗaukar wayarta ta shiga neman lambar Hajiya Fatima, mahaifiyar Zainab. Daga ɗaya ɓangaren Safiya ta ɗaga tare da sallama. Bayan sun gaisa ta ce ta ba Hajiyarsu wayar, ta ce ta kashe, za a kira anjima domin tana wurin wanka ne. Wurin wanka ne. Kashewa suka yi. Safiya dai hankalinta ba a kwance ba, saboda tun ranar da Mami ta kira ta akan za su zo Zainab ta amsa ta ce da mamansu akwai matsala akan lamarin Mami, hankalinsu ya kasa kwanciya har yau da safe da Muhammad ya kira yake faɗa musu Zainab na ɗauke da shigar ciki. Sai dai tun lokacin suke kiran layinta ba a ɗagawa ba, a ƙarshe ma wayar a kashe. Hajiyarsu na fitowa ta yi saurin kiran Hajiya Mariya, bata ɗauki lokaci ba ta ɗaga wayar da sallama. Suka gaisa cikin mutunta juna a matsayinsu na manya. Hajiya Mariya ta ce, "Hajiya Fatima, magana nake so mu yi na fahimta a matsayinmu na manya. Domin abin da babba ya hango, yaro ko ya hau rimi ba zai hango ba." Ta ce, "Haka ne, Hajiya Mariya. Yauwa, akan maganar Zainab ne. Tsakani da Allah yarinyar nan tana cikin damuwa matuƙa, idan da hali ku ɗauke ta kawai ta dawo gabanki, saboda wata rana fa sai dai a kira ku ɗaukar gawanta." "Subhanallahi, abu bai yi daɗi ba. Abu bai yi daɗi ba kuwa, Hajiya. Kin san sha'anin ɗan yau, baka matsa mishi idan ba shi ya kawo maka magana ba, sai ka saka mai idanu. Lamarin mata da miji sai Allah. Duk da haka, Hajiya Fatima, ya kyautu ki ja ta a jiki don yau sai da rarrashi, musamman Zainab ba mai yawan surutu ba ce, akwai zurfin ciki." "To Hajiya, wallahi babu abin da zan iya yi a kai domin mahaifinsu na da tsauri sosai, ba zai goyi bayan a dawo da ita gida ba, amma zan turo Safiya idan ya amince ta ɗan zauna da ita har cikin ya yi ƙwari." Jikin Hajiya Mariya ya yi sanyi domin ta so su duba lamarin daidai da idon basira. Rayuwar Zainab da abin da ke cikinta na cikin hatsari. Ba ta so a ji komai a bakinta ne kada a ce ta haddasa fitina. Iyaye, mu ji tsoron Allah, ku sani yaran nan da Allah ya ba mu amana ce a gare mu. Akwai hisabi a tsakaninku, ku ja su a jiki domin sanin damuwarsu, ku fahimce ku fi kowa kasancewa da su, ta hakan ne kawai za su sake da ku sosai. Duk da yawancin mata da suke fuskantar ƙalubale a gidajen aurensu, mugun ɓacin rai, gudun ɓacin ran iyayensu yasa suke ɓoye wa iyayen, ba sa yi wa yaran adalci idan magana ta fito.
Ba a taɓa tsayawa a ji ta bakin mace, sai a ɗaura mata laifi gaba ɗaya. Kafin ka sani an yi wa rayuwarta mummunar illa. Allah ya sa mu dace, amin. Ɗakin ta sake leƙawa, Zainab na barci cikin kwanciyar hankali. Kicin ta nufa ta haɗa ta ba da umarnin abin da za a dafa wa Zainab mai ruwa-ruwa. Duk da ta manyanta sosai, mace ce mai kazar-kazar da motsa jiki, shi yasa ba kasafai ake gano ainihin shekarunta ba. Muhammad gajiya yayi da yawo, ya nufi ofis ɗin babban yayan shi. Bai ɓata lokaci ba ya zayyane mishi komai. Shawara suka yanke kawai za su kai report wurin 'yan sanda, gidajen rediyo da talabijin. Sannan su sanar da mahaifinsu, domin idan ya ji daga sama ba za su ji daɗin halin da zai shiga ba. Haka kuwa aka yi, sai da suka nufi duk inda ya kamata aka yi sanarwa, sannan suka nufi suka sanar da sauran 'yan uwansu a haɗu a gidan, akwai taro na gaggawa. Mami ce duƙe gaban wata mata a wani katafaren gida, sai dai matan nan ta juya baya ba a ganin fuskarta. Shiru ya ratsa wurin, daga bisani matar ta furta, "Ya zama dole ki nisanta da su domin cikar burinki. Lokacin da muka ɗibar miki yayi da zaki nisanta kanki da kowa naki mami. Godiya nake kuma ban manta da alƙawarina a gare ku ba. Amma ina neman alfarma a ƙara min lokaci, rayuwar momi na tana yana barazanar tarwatsewa. Ya zama dole in bata kariya daga Allah azzaluman da ke ƙoƙarin ganin bayanta." Dakata mami, har sau nawa za a rinƙa baki dama mahaifiyarki na wasa da damarki? In ce taurin kai ne da ita, ko an hana ta aikata abu sai ta yi, shi ke wahalar da rayuwarta. Abin da baki sani ba, kawai suna amfani da ke ne wurin tarwatsa farin cikin iyayenki. Idan baki sani ba, kanki da su ba sai kin zama ajalin iyayenki. Duk da na kare komai, fin ƙarfina aka yi. Ki sani har yanzu ban yi ƙarfin da zan iya ba wa iyaye na wani kariya na musamman ba. Idan ban bi abin da suke buƙata ba, zan rasa iyayena. Za ki rasa mahaifiyarki ne kawai idan har ta ci gaba da yi taurin kai. Muddin ta nufi hanyar Kazaure sai gawarta. Yanzu ma da take a cikin gidan nan, rayuwarta da abin da ke cikinta na cikin hatsari babba. Zama ɗakin mijinta shine babban kariya a gare ta. Ko baki faɗa mata ba ne? Cikin tsawa da ta tambaye ta. Na faɗa mata amma ta kasa fahimta. Duk yadda na so na hana ta fita sai ta bijire. Ina neman alfarma a bani dama in kula da ita har ta haifi abin da ke cikinta. Daga nan zan nesanta kaina da su yadda ko labari na ba za su ƙara ji ba. Ba zai yiwu ba mami, ke ɗin 'yar aike ce kuma kin isar da saƙonki a tsakaninsu. Kin wanzar da farin ciki a zukatansu. Lokaci yayi da zaki bar su har abada. Ko kin manta burinki na son zama shugabar 'yan ƙungiyar asiri ne? Ban manta ba shugabana, shine kike ƙoƙarin wasa da damar ki? Mutane nawa ne ke neman wannan damar a duniyar ƙungiyar asiri? Amma ba su samu ba. Lokaci yayi da zaki koma Akure wurin mai girma Fada John domin samun horo na musamman akan wannan burin naki. Ina ƙara neman alfarma dai a bar ni na gana da ahalina kafin tafiyata. Na gama magana, matar ta faɗa tare da ficewa ɓat kamar walƙiya. Huci Hajiya Mariya ta shiga yi, zuciyarta na tafasa kamar ana rura mata wuta a ciki. Tabbas Hajiya Lanti ta gama da ita, domin zai yi wuya ta samu cikar burinta a wannan karon. Me kike tunani Hajiya Mariya? Ina ce ni ɗin ce dai kuka ɗauki tsawon shekaru 30 kuna musgunawa. Ko kin manta lokacin da na shiga irin wannan halin a ƙasƙance ina neman agaji a wurinki, saboda tsabar butulci kika ƙeƙashe ƙasa atafau sai kin aiwatar da mugun nufinki a kaina. Wani irin magiya ne ban miki ba a lokacin? Yanzu lokaci yayi da za ku girbi abin da kuka shuka. Cikin ɗaga murya take magana, ita Zainab ɗin da kike nan nan da ita, wallahi da ta san mugun nufinki a kanta ba za ta taɓa tunkarar inda kike ba, domin ke ce musabbabin shigar wannan ahali ƙungiyar asiri.
Lokaci yayi da zan fallasa komai, kowa ma ya sani. Idan ya so zuri'ar ta tarwatse, kowa ya kama gaban shi. Girgiza kai Hajiya Mariya ta shiga yi. Kada ki mana haka, Lanti. Kada ki manta alƙawarin da kika ɗauka za ki riƙe sirrinmu har ƙarshen rayuwarki. Ke ɗin nan har kin san Allah ne? Da girman alƙawari? Babu sauran imani a zuciyarki don a bushe take ƙaƙas. Duniya kika sa a gaba, baki tunanin akwai ranar da za ki mutu? A sa ki cikin kabarin ki kowa ya watse ya barki daga ke sai abin da kika shuka? Zaɓi ya rage gare ki, idan har kin yi alƙawari ba za ki sake shiga sabgata ba da na ahalina ba, kamar yadda mijinki ya zuba min ido, zan ci gaba da riƙe miki alƙawarinki har ƙarshen rayuwata. Shiru ta yi na ɗan lokaci, zuciyarta cike da baƙin ciki kan rashin nasara da ta yo a karo na farko tun da suka fara karawa da Hajiya Lanti. Shikenan, na amince, amma ki ƙyale Zainab da ranta, kada ki cutar da ita, bata miki laifin komai ba. Mariya, barin Zainab a raye babban barazana ce a gare mu baki ɗaya. Ta riga ta san sirrinmu wanda muka daɗe muna ɓoyewa. Shi yasa na zuba guba a jikinta, a hankali zai riƙa cin ta har ta mutu. Shi abin da ke cikinta sai idan ana haihuwa a lahira ta yi a can, domin na riga na ba wa dodon tsafi na ya cinye. Yadda jariri yake sabon jini fal, haka zan koma kamar wata 'yar shekara 6. Wannan shine sirrin kyau na, Hajiya Mariya, ko kina kokwanto ne? Duk na ji wannan, amma don Allah ki yi wani abu akan Zainab ta tashi, ko da a ce za a daburta ƙwaƙwalwarta ne. Manta duk abin da ya faru a yau ne. In har za ta tashi babu matsala. Sanin kanki ne Hajiya Mariya, ba mu tayar da mutum haka nan, dole sai an kawo mana ƙaramin yaro a bawa dodo jinin shi ya sha, ran shi ya zama fansa a gare ta. Girgiza kai ta shiga yi. Ki duba lamarin nan dai, yara suna waje suna jiran fitowar mu. Idan aka same ta cikin wannan halin, zargin su zai ƙarfafa a kanmu. Ina maganar abin da zai yiwu yanzu yanzu ne. Abu ɗaya zan iya taimaka miki da shi yanzu shine in bata jini na ta sha, nan take za ta tashi, amma ki sani da zarar jini ya bi jikinta za ta iya tsintar kanta a cikin ahalin da nake ciki a yanzu. Ban aminta ba, domin bana burin wannan mugun abin ya ci gaba da yaɗuwa a zuri'ar gidan nan. Ɗaga kafaɗa ta yi, yanzu ai ya rage naki. Duk shawarar da kika yanke ta zame miki, kika yanke, ki same ni a inda ya kamata, kuma a dole kuma lokacin da ya kamata in fitar, kin gane. Shiru ta yi mata. Wasu irin surkulle ta shiga yi, nan take hannunta ya dawo daidai yadda jikinta kamar babu abin da ya faru a sashin. Sannan ta nufi hanyar fita. Hajiya Mariya ta zauna a ƙasa tana kallon ta. Tana buɗe ƙofa yaranta suka taso mata, fuskokinsu ɗauke da alamar tambaya. Ku kwantar da hankalinku, su Zainab na cikin ƙoshin lafiya, domin likita ya zo ya duba ta, bacci take yi. Ajiyar zuciya Muhammad ya sauke, sauran ma suka shiga hamdala ana faɗin saura mami, insha Allahu ita ma za a ganta, kada ku ɗaga hankalinku. Ku je ku ci abinci. Muhammad dai a hankalin shi bai kwanta ba tunda bai ga Zainab ɗin da idanun shi ba. Sama sama dai suka ci abinci, jikin kowanne a sanyaye. Ba a wani jima ba suka mata sallama, banda Muhammad wanda bai san inda zai nufa ba. Sai da Hajiya Mariya ta tabbatar Hajiya Lanti ta fita sannan ta rufe ƙofar ɗakin gam, ta janyo Zainab wacce take kwance kamar matatta zuwa wani ɗan lungu bayan wardrobe a cikin ɗakin. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ni ce ta.